Bello Turji ya ga bala'i a jihar Katsina yayin da rundunar 'yan sandan sama sojin Najeriya ta kai masa sumame a yanzu yanzun nan. A yanzu yanzu muke samun wannan rahoto daga AMD TV Hausa, inda muke kawo muku shi da ɗumi-ɗuminsa. So ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa saboda samun irin wayannan shirye-shiryen idan mun ɗora. Yanzu yanzu muka samu bayanin cewa rundunar 'yan sandan Najeriya wato yanzu yanzu nan ta kai sumame na sojin sama, inda aƙalla ta hallaka 'yan tada ƙayar baya aƙalla mutum 80, inda kuma suka ƙona babura aƙalla guda 40 zuwa 45. A nan ne dai waɗannan 'yan ta'adda da suke ke daji a Kaduna su ne suke yin fyaɗe, suke kuma kashewa, suke kuma karɓar kuɗin fansa a Katsina, inda wannan abu ya faru ne a wani ƙauye ana ce masa Gidan Kare. A nan wannan abin ya faru a jihar Katsina. To an ce dai waɗannan 'yan tawaye da aka kashe, 'yan bindiga, suna da alaƙa da Yusuf Yalo da kuma Raba Ammani. To duk dai muna kawo muku ne da ɗumi-ɗumi abin da yake faruwa a yanzu. Kuma waɗannan 'yan ta'adda sun hana ayyukan noma a cikin gari da kuma ƙauye. Amma a yanzu gwamnati tana yin bakin ƙoƙarinta ta ga cewa duk masu yin waɗannan abubuwan ta farmake su. Insha Allahu, Allah ka kiyaye mu. Allah, Allah ka ƙara kiyaye mu. Duk waɗanda suke da hannu a kan wannan abin, Allah ya fallasa su. Allah, duk wanda yake da hannu akan wannan da ake yi wa musulmai, ake cutar da su, ake hallaka su, ake karɓar kuɗin fansa. Ya Allah, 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 Allah ka ɗauki, Allah ka ɗauki hukunci, Allah ka saka musu, Allah ka tozarta shugabanninmu masu ƙin addinin ka ya Allah, Allah ka tozarta su. Duk wannan abin da ake yi wa arewacin ƙasar domin a ga arewacin ƙasar sun.